من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله وعده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ƙaddarawarsa da amincewarsa ya haɗa mu a wannan babban masallaci mai tada albarka a cikin wannan shiya ta Minannata, wannan masallaci na gidan babanmu a ɗaya daga cikin dattawanmu na wannan jiha ta Sokoto, kuma waɗanda suka yi gwagwarmaya na harkar rayuwa ta yau da kullum, shine Honorable Ibrahim Dasuki wanda ake ce ma Haske. Muna addu'a Allah ya ƙara ma rayuwa ta albarka ta mu gabaki ɗaya. Wannan zama da mun kai a cikin wannan masallaci domin sauraron wa'azi, Allah ta'ala ya tara mu cikin aljannar Firdausi a tare. Abinda za mu karanta suwa a wannan guri, Allah ta'ala ya sa ya amfani mu, ya amfani al'ummar wannan jiha ta Sokoto Najeriya gabaki ɗaya. Bayan haka, ya ku yan uwa masu albarka, Profesa Abubakar Usman Riba, jagoran wannan makaranta ta Sa'ad ibn Abi Waqqas, Yasa wannan muhadara a wannan masallaci, kamar da mai gabatar su yayi bayani cewa za mu yi sharan fage gabanin malam ya zo. Wannan sharan fage akan maudu'in da shi malam zai tattaunawa akai shine cewa Hausa Fulani tsintsiya maɗaurin ki tsaya. Wato malam ya zaɓi wannan maudu'i akan cewa a tattauna wannan maudu'i kasancewar ƙazaman abubuwan da suke faruwa a cikin waɗannan ƙabilun guda biyu, wanda kuma abin ya fi ƙamari cikin Hausa Fulani. Kuma gashi muna cikin musulunci, bayan musulunci muna tare da Alƙur'ani mai girma, sa'annan muna akan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da a ce wani addini muka yi wanda ba musulunci ba, to da ban sani ba kila wannan addini bai yi tanadin zamantakewa mai kyawu a cikin wannan addini ba. Amma addinin musulunci ya nuna haɗin kai, ya nuna zamantakewa mai kyawu, ya nuna haƙuri, ya nuna juriya, ya yi bayani akan abin da ya danganci haɗin kai a rayuwa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Anfal, Allah yake yi muna bayani akan wani al'amari da arna suke da shi, wanda musulmai ana musu gargaɗi su kasance irin arna a wannan ɓangare. Allah shi wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Allah ta'ala yake faɗa a cikin wannan aya cewa wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, lalle su kafirai ko wanda suka kafirce, ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su masoyin sashi ne. Ma'ana su kafirai, sashin kafirai yana son sashin kafirai yan uwansu. Da kafiri na Amerika da kafiri na Najeriya akwai soyayya tsakankaninsu. Wannan soyayyar tasu me ya haɗa su shine wannan kafirci. Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, su kafirai sashin su yana nuna soyayya ga sashi, sashin su yana nuna ƙauna ga sashi, sashin su yana nuna tausan sashi, ba don komai sai don tarayya da sun kai a cikin kafirci. Kun ga sai Allah ya yi muna bayani akan halin kafirai wurin soyayyar junansu, halin da suke kasancewa in wani abu ya taɓa su. Mun san da cewa kafircin kala-kala ne, akwai Yahudawa, akwai Nasara, akwai Majusawa, akwai mushrikai, akwai masu bauta kala-kala, nau'ukan bauta kala-kala. Mun sani wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, sai Allah ya ce illa taf'aluhu, in ba ku zama irin su ba wurin sun junansu, wurin ƙaunar junansu, wurin tausaya ma junansu, wurin soyayyar sashi akan sashi, in ba ku zama irin haka ba, takun fitnatun fil ard, to fitina za ta faru a doron ƙasa. Za ku ga fitintunu masu tarin yawa, za ku ga musibu masu tashin yawa, za ku ga tashin hankali mai tarin yawa. Kenan yanzu su kafirai duk da suna da bambanci-bambanci na kafircinsu, to amma in matsala ta dun faro gare su, to haɗuwa suka su zama tsinciya maɗaurin ki tsaya domin su ga cewa sun yaƙi addinin musulunci, wanda haka ya kasance a tarihi tun daga lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun san alƙawalin da manzo Allah ya yi da Yahudawa. Ko da manzo Allah sallallahu ya tafi garin Madina, akwai firƙa ta Yahudawa kala uku: akwai Banu Quraiza, akwai Banu Nadir, akwai Banu Qainuqa. Wa'yanga ɓangare guda uku manzo Allah ya yi sulhi da su, an zauna da su cewa ba za a yaƙe su ba, sai dai su ba da jizya, babu yaƙi tsakankaninsu da musulmai. Amma saboda kahiri kahiri na, lokacin da za a yaƙin Ahzabi, lokacin da su mushrikai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarwatsa su a yaƙin Badar, An ka zo yaƙin Uhudu, Allah ya yi jarabawa ga musulmai saboda saba ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma lokacin sai arna suka yi gangami, suka yi gayya kala-kala. Daga wannan gayyar da sun kai, sai suka gayyaci har wa'annan Yahudawa, suka shigo cikinsu, suka kasance tare da su domin su kama musu a yaƙiwa, a yaƙi musulmai tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga kenan wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, su kafirai sashin su yana taimakon sashi. Tunda nan sun yi alƙawali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa babu yaƙi tsakankanin su musulmai, amma saboda kafircin kafiri sai zan cewa sun haɗa kai da mushrikan Makka, aka zo ga yaƙin Ahzabi aka yaƙi musulunci. Shi yasa bayan wannan yaƙi Allah ya ba nasara ga musulmai, ya zan cewa su arnan sun gudu. Annabi sallallahu alaihi wasallam umarnin da ba su cewa kada a yi sallar azhar ko la'asar ko ina sai Banu Quraiza, sai nan wurin su domin a yaƙe su, a kore su daga cikin garin Madina, saboda ɗaya alƙawari suka saba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me hal mashahin na kawo wannan wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Sai Allah ce illa taf'aluhu, in ba kasance kamar irin su ba wurin soyayyar juna da tausan juna da jinƙan junansu da haɗin kansu, ko da akwai saɓani, ta kun fitnatun fil ardi, to fitina za ta faru a doron ƙasa. Wanda waɗannan fitintunu muna ta ganin su a halin yanzu. Fitintunun da muke gani a halin yanzu su ne matsalar da take shiga tsakankaninmu mu musulmai. Akwai yare kala-kala a cikin musulunci, kowane yare da zaka samu duniya ga zaka samu akwai musulmi ciki. To amma yanzu misali abin da ke faruwa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, misalin da muka kawo na Hausa Fulani, abin da yake shiga tsakankaninsu, abin da aka shirya aka jefa tsakankaninsu, kasancewa an ga ɓangaroran suna haɗu da junansu, suna banne da junansu, suna alaƙa ta soyayya, suna auratayya tsakankaninsu. Bahaushe ya auratan ma Bafulatani, Bafulatani ya auratan ma Bahaushe. Sai ya zancewa ma duk inda al'umma suka haɗu, in dai Hausawa ne, to sai dai a ce Hausa Fulani. Yana da waya a ware Bahaushe zalla ko a ware Bafulatani zalla. Ko da za a ware, za a samu 'yan ɗaiɗaikuna. Mafi yawancin al'umma za ku ga an gauraya su daga waɗannan ƙabila ta Hausa Fulani. Don Allah, mi ke sa a samu auratayya tsakankanin ƙabilu ko tsakankanin al'ummomi? Saboda zaman lafiya, saboda zamantakewa mai kyawu, shi ka sa a samu auratayya tsakankanin ƙabilu. Don haka illa taf'aluhu, Allah ce in ba ku zama irin su ba, takun fitnatun fil ard, fitina za ta faru a doron ƙasa, wa fasadun kabir, da ɓanna kuma mai tarin yawa mai girma. Don Allah, akwai ɓannar da ta kai zub da jinin musulmai da ake yi ƙarƙashin wannan faɗan da ake yi? Akwai ɓannar da ta kai cewa Bafulatani ya ɗauki makami ya kashe Bahaushe, Bahaushe ya ɗauki makami ya kashe Bafulatani? Nan ina magana akan abin da danganci su ƙabilun waɗanda an mutanen kirki daga cikinsu. Akwai mutanen banza tsakankanin Fulani waɗanda su bandits ake ce musu, 'yan ta'adda, waɗanda sun ɗauki makamai suna tare al'umma a cikin dokar daji ko saman hanyoyinsu, su ƙwace musu dukiya, su ƙwace musu mata, su ja al'umma musulmi zuwa cikin daji. In sun ja su, sai an ba su kuɗin fansa. Wannan matsala ba ta tsaya tsakankanin Bahaushe kaɗai ba, ko Bagobiri ko Inyamuri ko Bahaushe, a'a, kowace ƙabila wannan matsala ta afka daga cikinsu. Kowace ƙabila za ka samu su waɗannan 'yan ta'adda suna ɗauka su, suna ansa kuɗin fansa. Saboda mi? Su wannan abin kasuwanci ne gare su. Wannan abin da suke yi sun ɗauke shi a matsayin hanya ta samun kuɗi, hanya ta arziki, hanya ta su su ƙarfafar da kansu a wurin wannan hanya ta zalunci, hanya ta cin amana, wadda sun salwantar da jinin al'umma masu tarin yawa, sun salwantar da jinin mutane masu girma, sun salwantar da jinin sarakuna daga cikin sarakuna, sun salwantar da jinin maluma, sun salwantar da jinin mutane gari waɗanda suke gittawa ta waɗannan hanyoyi. Kun ga kenan fasadun kabiru, an samu ɓanna mai tarin yawa ta kashe al'umma, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani akan ɗakin Ka'aba, duk da girmanta da darajarta a wurin Allah da bayanan da musulunci suke akan ɗakin Ka'aba ko, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ran mumini guda ya fi ɗakin Ka'aba daraja.
Amma ran mumini nawa ake zub da jinin su tsakankanin wannan faɗan, tsakankanin wannan ma'ala? Menene ya kawo ta? Abubuwan da suka kawo ta shine son zuciya da rashin tsoron Allah da kuma rashin haɗin kai na musulmai. Kuma wannan haɗin kai shine Allah ya ce muna illa taf'aluhu, in ba ku zama kamar irin su ba, takun fitnatun fil ardi, to fitina za ta faru a doron ƙasa, wa fasadun kabir, da kuma ɓanna mai tarin yawa. Wanda mun san irin taimakon da Allah subhanahu wa ta'ala yawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wurin haɗa kan al'umma musulmai tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbansa. Shi yasa Allah yake faɗa har yanzu dai a cikin suratul Anfal, Allah ce wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah.
وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
Huwa allazi ayyadaka. Na'am. Allah ta'ala ya ce wa in yuridu an yakhda'uka, idan su arna suka yi nufin su cutar da kai ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ka sani fa inna hasbaka Allah, haƙiƙa Allah ya ishe ka, Allah ya isa ya baka kariya, Allah ya isa ya kula da al'amarinka, Allah ya isa ma akan duk abin da suke yunƙuri akan ka. Saboda shi Allah huwa allazi ayyadaka bi nasrihi, shi ya taimake ka, ya ƙarfafe ka daga mi? Daga nasara a wurinsa. Wabil mu'minina, kuma Allah ya taimake ka ya ƙarfafe ka da wa'annan muminai, wa'annan masu imani sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin almuhajiruna wal ansar. To Allah ya ƙarfafe ka kuma ya taimake ka da wa'annan. Fa inna hasbaka Allah huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina. Sai Allah ya ce wa allafa baina qulubihim, Allah fa shi ya haɗa tsakankanin zukatan su almuhajirun wal ansar, ya haɗa tsakankanin zukatan wa'annan muminai guda biyu. Huwa allazi wa allafa baina qulubihim. Allah ce law anfaqta ma fil ardi jami'an, wallahi da zaka ciyar da abin da ke doron ƙasa na dukiya ga baki ɗaya, ma allafta baina qulubihim, ba za ka iya haɗa tsakankanin zukatansu ba. Wannan aiki ba naka ne ba ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aikin waye? Wannan aikin da an kai aiki ne na Allah subhanahu wataala. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim, sai Allah ce walakin Allah allafa bainahum, sai dai Allah shi ya haɗa tsakankanin zukatan muminai. Kun ga shine kenan Allah yake bayani akan cewa idan su arna sun haɗu suna so su yi ma makirci, to ka sani Allah ya isan ma akan wannan makircin da za su yi ma, duk cutar da za su yi ma to Allah ya isan ma. Saboda Allah ya saukar da nasararsa zuwa ga manzonsa, sannan kuma Allah ya ƙarfafi manzonai da wasu irin muminai masu daraja masu girma na ɓangarora guda biyu, almuhajiruna wal ansar. Sannan Allah haɗa tsakankanin zukatan waɗannan muminai guda biyu bayan da can arabi suke, sai Allah haɗa tsakankanin mi tsakankanin zukatansu. Kenan wannan haɗin kai na musulmai ba wai su al'umma musulmai suka samar da wannan haɗin kai ba, a'a Allah ya samar da wannan haɗin kai. Don haka wajibi na al'umma musulmai, malamai su yi tsaye wurin ganin cewa wannan haɗin kai yana nan har yanzu ba tare an samu rabuwa ba. Duk inda al'umma suka ga cewa wasu muminai musulmai sun samu rabuwa, sun samu alawa junansu, to abin da Allah su yi musu wa'azi su meshe su akan hanya. Mecece hanya? Ita ce haɗin kai. Haɗin kan nan da Allah ya samar ga muminai tun lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya faɗa ma al'umman musulmai tare da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ta harshe nai akan cewa wannan aiki na haɗin kai na al'umman musulmai ba fa shi manzo Allah ya wanga aiki ba, Waye wanga aiki? Allah subhanahu wa ta'ala da kai ne yayi wannan aiki na haɗin kai. To ba zai yi ba ko a yanzu ko a gaba ko a wani lokaci da za a samu al'umma musulmai sun rabu, kuma malamai su yi tsaye su ƙare wannan rabuwar kai, malamai su yi tsaye su ƙale wannan abin da yake faruwa, malamai su yi tsaye su ƙyale waɗannan abubuwa da ake samu na zagin juna, na ɓacin juna, na ba juna baya, bayan musulunci ya riga ya haɗa. In har kila an samu ala tsakankanin musulmi da musulmi, matsayin musulmi da musulmi yana nan matsayinsu na musulmai, ga abin da bai kai ga fidda su a cikin a musulunci ba, bai kai su ga kafirci ba, to suna nan musulmai. Don haka waɗannan haƙoƙa na musulunci fa sun rataya a kansu, kuma dole a ba su wannan haƙoƙa. Don haka kenan haɗin kan da manzo Allah sallallahu alaihi ya samo tun farko, wanda Allah ya ƙarfafe shi da nasararsa kuma da muminai, wannan haɗin kai ya tabbatu, to wannan haɗin kai zai wanzu har zuwa tashi alƙiyama. Idan aka ga matsala ta afku ta wannan matsala ta haɗin kai, to wajibi na al'ummar musulmai da malamai su yi tsaye wurin tunatar da al'umma cewa wannan haɗin kai dole a dawo, saboda akwai da sisa ta Yahudawa, wanda kuma ba wai yanzu ta faru ba. A Allah ta'ala wurin bayanin haɗin kai tsakankanin waɗannan al'ummomi, sai Allah ya bayani saboda al'umma su fahimta. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu in tuti'u fariqan min allazina
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Wa kaifa takfurun?
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Na'am. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani. Allah na magana da masu imani. Don haka duk wani mai imani dole hankali ne ya dawo akan wannan aya. Allah ce in tuti'u fariqan min allazina utul kitaba, idan kuka yi da'a ga mafi yawa waɗanda Allah ya ba littafi, su ne Yahudawa da Nasara. In tuti'u fariqan min allazina utul kitab, wani yanki daga cikin su Yahudawa da Nasara, idan kuka yi musu da'a, waɗanda su aikin su raba al'umma, ƙoƙarin su su raba musulmi da musulmai, ƙoƙarin su su ƙarfafa a kafirci da kafirai, to idan kuka yi musu da'a, yaruddukum ba'da imanikum kafiri, za su meshe ku bayan kun riga kun yi imani ku kasance kafirai. Da kuna cikin kafirci, to yanzu kafircin na suka muku gurin hukuma cikin wannan kafirci. Sannan wa kaifa takfuruna, ta ya ma za a ce yanzu ku kafirce, wa antum tutla alaikum ayatullahi, bayan ana karanta muku alqur'ani mai girma, ana karanta muku ayoyin Allah, wa fikum rasuluhu, kuma cikin ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ya za ku kafirce? Menene kafirci a nan? Shine ba juna baya. Menene kafirci a nan? Shine ƙiyayya wa juna. Menene kafirci? Shine ƙoƙarin ruru ta fitina tsakankanin mi al'umma musulmi. Babu babban kafircin da kai wanga. Don haka yana daga cikin muni ga al'umma cewa su rungumi faɗa na ƙabilanci a wannan lokaci, a wannan rayuwa, bayan musulunci ya riga ya yi hani akan haka. Bayan musulunci ya riga ya hani akan me? Akan faɗa akan ƙabilanci. Musulunci ya ruguji wannan ɗabi'a. Musulunci ya ɗauki wannan ɗabi'a, ɗabi'a ce ta jahiliya. Shi yasa lokacin da ƙara akan ma'ala, bayan Allah ya daidaita ma'ala ta Ausu da Khazraj, wa'annan al'ummomi na Ausu da Khazraj tsawon lokaci suna faɗa wa junansu a cikin garin Madina, sai musulunci ya zo ya haɗa tsakankanin zukatansu, suka zama ‘yan uwa, suka kasance suna mu'amalar su lahiya lau. Amma daga ƙarshe lokacin da su Yahudawan suka ga musulunci yana haɓakuwa, musulmai suna ƙara samun soyayyar juna, suna ƙara kusanci da juna, sai wani ya tunatar da wasu ɓangare daga cikin wa'yan na Ausu da Khazraj wani abu wanda ya faru can lokacin jahiliya.
Tunda ana iya faɗa akan kwai tsawon shekara 100 a yi ta kashe mutane ba tare da an bari ba. To sai ya tuna wani abu wanda ya faru can lokacin jahiliya, sai kawai wannan jahiliyar ta taso, zuciyar ta taso. Ko da aka ahamo wa'yanga sun ɗauko makamai, wa'yanga sun ɗauko makamai. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka faɗa mai, yana zuwa ya tsawatar da su, ya ce yanzu za ku kuma majahiliya, abin da ya faru can baya, abin da ya riga ya wuce, kuma gani a cikinku. Bayan Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, wadda wagga aya ita Allah ya yi bayani sosai akan haɗin kai, saboda babu lokaci ba sai mun karanta ta ba, amma mu sani cewa ya ku ƴan uwa, waɗannan ayoyi da muka karanta guda biyu ayoyi ne waɗanda suka samu ainihin a gurbi akan abin da danganci haɗin kai na al'ummar musulmai, suka samu gurbi akan matsala ta mi ta samun a tafarruq, wanga nan wanga nan, ballantana ma wanga ya taimaka akan faɗa da wannan, ko kuma wanga ya taimaka mi akan faɗa da wannan. Don haka Allah ta'ala ya riga ya haɗa kanmu, wani bai isa ya shigo ya ruguza mi wannan haɗin kai ba. Za ka je Saudiya, in ka je Saudiya za ka ga jama'a kala-kala, ka ga al'ummomi. Shi yasa duk wanda bai taɓa zuwa Saudiya ba sai ya ɗauki in ya ga farar fata fa abin da ka ɗauka ba larabi na. Mafi yawancin farar fatan da ka zuwa Saudiya ba su majin larabci, wasu ba su da alaƙa da larabci, ba su iya larabci ba. To amma haka za ka ganin al'umma an haɗu kala-kala, wani ma sai dai ku yi ɗumin mi kurame, amma duk mishin ke haɗa al'umma wannan wuri ɗakin Allah shine wannan addini na musulunci. To mi zai sa yanzu kuma al'umma su dawo faɗa wa junansu bayan abin da yake haɗa su shi abu mafi girma bisa ga abin da yake raba su? Abin da yake raba su duniyar su ta rayuwa, wadda da Allah yake magana Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa qul in kana aba'ukum wa abana'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha ko wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi. Ku diba duk abin da an kali so da matayenku da ƴan uwanku da danginku da jama'arku da kowa da kowa naku, to ba su kai Allah da manzon Allah ba. Kuma Allah da manzon Allah musulunci kenan. Shi Allah da manzon Allah ba ta yadda ai musulunci babu Allah babu manzon Allah, saboda su adda wannan musulunci. Shi yasa adalla murhewa akan da shine Allah ce ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Na'am. Sai Allah ta'ala ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku kuma masu imani, ku sake saura ku jiya. An kira masu imani aya ta baya, kuma wannan kiran da aka yi musu yana da alaka da wannan aya ta gaba akan cewa ya ku masu imani ittaqullaha, ku ji tsoron Allah haqqa tuqati, mafi gaskiyar jin tsoron Allah, wala tamutunna, kuma kada ku bari mutuwa ta zo muku illa wa antum muslimuna, sai kuna masu miƙa wuya zuwa ga addinin musulunci, kuna masu haɗin kai. Kuma wannan musulunci dama al-islamu shine al-istislamu lillahi, ko miƙa wuya zuwa ga Allah. Shine wannan miƙa wuya ga Allah shine ya zan ku haɗu a musulunci gabaki ɗaya. Shi yasa yana daga cikin abin da ya zan tsantsar tauhidi shine alwala wal bara, sun duk wani masoyin Allah, duk wanda ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, wanda ya yi ta i'tiqad fi qalbihi, sannan kuma ya yi furucinta ga harshe ne, sannan ya yi aikinta, to wanga wajibi na ka so shi. Ko da tsautsayi ya sa ya kashe mahaifinka, ko da tsautsayi ya sa ya kashe matarka, in dai ya tuba, to wajibi na ka so shi, saboda yana da haƙƙi na musulunci. To kuma kun ga alwala'u kenan, albara'u, sannan ƙin duk wani maƙiyin Allah, duk wani wanda an maƙiyin Allah, ko da mahaifinka na, ko da mahaifiyarka ta, ko da matarka ta, ko da ɗan ɗanka na, in dai maƙiyin Allah na, bai tare da Allah, bai akan addinin musulunci, to wanga maƙiyinka na babba. To don Allah mu yanzu shin wa muka ɗauka maƙiya? Yanzu za ka ga kahiri ya kama hanya zuwa coci, shi bai zama maƙiyinka ba, amma ne zama maƙiyinka musulmi maƙwabcinka wanda ɗai saɓani abin da bai kai kaushe tsakankaninku. Yanzu in ka ga za a afka ma wannan maƙwabcin naka, za a hallaka shi, to wallahi baka da damuwa. Amma wancan kahiri ma kana iya bashi taimako in ka ga wani abu zai samu ne.
Kun ga to ina alwala'u, ina albara'u, duk babu su. Waɗanda suna da bagire cikin tauhidi da ma baka da su, to imaninka babu shi. Babu imanin duk wanda babu alwala'u wal bara'u cikin zuciya ta. Shi yasa dole duk abin da mutum ka ji ya cire shi ga rayuwa ta, ya ɗauko addinin musulunci ya zama shi ad hujja, shi ad dalili, ya zama duk hukuncin da Allah ya kawai shi na. Don haka kira na ƙarshe, al'umma mu dawo mu haɗa kai kamar yadda Allah ya haɗa kan musulmai tun can farko. Kada ka zama sanadiyyar rabuwar kan al'umma kamar yadda aka samu a yanzu. Hausa Fulani an shiga tsakankaninsu. Wanga shiga tsakankanin ma ya yi muni sosai. Al'umma kala-kala suna bugowa. Wasu waɗanda aka ba kwangila a kankanin cewa Hausawa zalla su bugu, wasu daga cikin al'ummar da su fahimci al'amarin da ke faruwa ba su bugu, wasu kalan mutane kala-kala dai su bugu. Maƙiyin Allah da suka haddasa wannan faɗa kuma su ma su shigo. Kun ga ina al'umma za su ji, ta ina za su ji? Za ka ga mutum mai hankali da tunani wanda kila in za ka magana social media akan abin da danganci wannan matsala, sai shi a wallahi Fulani duk 'yan ta'addana, a ai kaza ba a kyauta maka kaza ba. Bayan mutum kana gani ne mutum mai addini wanda ya san Allah. Mun san ga kowace al'umma akwai na ƙwarai, akwai gurɓatacce, ko ina ana samu, tun daga kan Larabawa hakan mu Hausa Fulani, Hausawa da Fulani, kowa na samun na ƙwarai kuma kowa ana samun mai wanda ba na ƙwarai ba. Don haka in an ce wanda ba na ƙwarai ba, kamar a ce ɗan ta'adda, suna ne ɗan ta'adda, ko ina hito, ko a wace ƙabila hito. Wanda kuma an mutumin kirki, ko ina hito, wannan mutumin kirki ne, ko Balarabe ne, ko ba Indiye ne, kai ko da daga cikin Yahudu ya hito, ko da daga cikin Nasara ya hito, in dai musulmi na wanda miƙa zuwa ga Allah, to wanga fa mutumin kirki ne, kuma dole a kira shi mutumin kirki. Allah ta'ala ya haɗa kan musulmai gabaki ɗaya. Allah ta'ala ya ƙara haɗa kan al'umma musulmi. Allah mau jagoranci. Wa'annan fitintun da suke faruwa a cikin wannan jiha ta mu ta Sokoto da sauran jihohin Najeriya, Allah ta'ala ya kawo ƙarshen su. Allah ya kashe wannan wuta, Allah ya kashe wannan wuta, Allah ya ƙara shigar da suya tsakankanin musulmai gabaki ɗaya. Allah ta'ala ya mai da makircin masu makirci akan wannan kulle-kulle da suka yi. Allah ta'ala ka samu waye gari daga nan zuwa 'yan kwanaki wa'annan fitintunu sun riga sun ƙare. Wa'anda kuma fitintunu sun ka afka ma, Allah ta'ala ya ba su haƙuri, Allah ta'ala ya ba su gidan aljanna sanadiyyar wa'annan fitintunu da suka afka musu. Insha Allah nan zan tsaya, kasancewar babban malaminmu a Sheikh Professor Abubakar Usman Riba ya riga ya iso, kuma kamar da muka bayanin cewa mu za mu yi sharan fage, malam shi adda wannan maudu'i, amma akwai malaman da za su yi tsokaci kafin malam ya zo insha Allahu. Kuma duk abin da za a karanta da mu a wannan guri abu ne wanda ya danganci al'amari na wannan al'umma, al'amari na musulunci, al'amari na wannan rabuwar kai, al'amari na cewa Hausa da Fulani tsintsiya matsaurin ki ɗaya ce, kuma ba wani wanda ya isa ya raba tun da musulunci ya riga ya haɗa. Allah ta'ala mana jagoranci. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.